Wallahi ni ma da Allah ya mun kayuwan, na ƙirga, na ƙirga, sai ƙirgar ta sunne, ban san kaina ba. Shi kansa mala'ikan, ka ji ba, ka san Allah gwani ne, ba dole a ji tsoron Allah ba? Kana da kai baka san adadin kanka ba. In ba da Allah wake da wannan gwanin tas. Sai Jibrilu yake cewa da manzo Allah, ya nabi Allah, ai adadin kayuwansa Allah ya rubuta al'arshi, adadin mutan duniya tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ya da na haifa ya ninka so bakwai. In yi faɗi ya sujada daidai take da mutan duniya so bakwai. Shi sa Allah in ka bauta masa bai ƙaru ba, in ka saba masa bai ragu ba. Inda ka tafi Allah haka ake barin sa Allah. Shi sa Allah Qur'ani ce man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allah la ganiyyun 'anil alamin. Allah ce duk wanda ya ƙoƙari ba ni yau ba, Allah ce kansa iya bin umarni ke nemo dace ne ga barin duk halitta baki ɗaya. To ka ji matsayin Allah a gunka kai bawan Allah. Sai da haka ka tsaya ka bi Allah, ka kyautata ibadarka daidai gwargwado, ka tattara ko matsayinka ka tafi gun Allah. A to ai kaga in fitinanne ne kai, ai mun ga fitinannu a baya, mun karanta tarihin kafiran baya. Akwai Garba Shiru, akwai Kudaru, akwai Fawiru, akwai Fir'auna, akwai Hamana, akwai Musan Samiri, akwai ɗan Bal'amu, akwai Ƙaruna, akwai Shaddad bin Adi, akwai Namrud bin Kan'ana. Misali in ka da zamanin Annabi Muhammadu, akwai Abu Jahal ibn Hisham, akwai Utbat ɗan Rabi'a, akwai Umayyah ɗan Halfin, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Shajjaru, akwai Abdullahi bin Qami'a, akwai Uqbat ibn Abi Mu'ayt, akwai Huyay ibn Akadab, an gane, akwai Musailamatul Kazzabi. To suna da yawa. Duk wayannan kafirai ne, ba su bi la ilaha illallah ba. Yau suna ina? Kuma wasu sun ce Allah ne. Duk cikin su wasu sun yi kiran rububiyya, sun ce ni ma Allah ne, amma Allah gaskiyan bai kama su ba, bai kashe su ba. Ka ji labarin su. To in biyayya kake wa Allah, annabawa duk an kashe su. Ka san duk tsarkin biyayya ka bata kai ta annabawa ba. To babu su yasa ka ji na ce ka yi dan ƙoƙarin da za ka yi, ka tattara ina ka ina ka, ka tafiya ka gun Allah kawai, shikenan. Ka kyautata imaninka, ka tsarkake Allah, ka tsarkake zuciyarka, ka riƙe Annabi Muhammadu. A fada Allah, Allah bai kirkiri wani abu irinsa ba. To yasa kullum mu da ma kiran da muke yan uwa shine ka buɗe memorin kwakwalwarka, in ma ba manzon Allah, cusa mata Annabi Muhammadu. In ka sake duk tsarkin aikinka, tsaya ka ji wannan karatun da na ɗauko. An gane? Allah ya tara waɗannan arwahun gaba ɗaya, amma ruhi manzon Allah baya cikin su. Allah dan ya nuna annabawa da manzanni da mala'iku da manzannin mala'iku da 'ya'yan Adam da aljanu, Allah dan ya nuna musu yaya annabi ke abunsa. Sai Allah ya ɗauko ruhin manzon Allah yana fadarsa, sai ce tafi ka shiga cikin wancan arwahun da na halitta, wato cikin annaba da manzanni. Ruhin manzon Allah ya fito daga can ya danne su ya danne kowa abu suka yi tsit. Annaba suka shiru, mala'iku suka shiru, manzannin suka shiru, manzannin mala'ikun suka shiru, aljanin suka shiru, bare ni farar hula wancan sun shiru, kai ba za ka iya cewa. Sai Allah da iga annabi ya danne su sun yi tsit, sai ce ba in tambaye ku tare da ilimi na riga ku sani, alastu bi rabbikum, shin kai bayina ba ni na halice ku ba ne? Annaba suka shiru ba amsa, mala'iku suka shiru ba amsa, aljanin ba amsa, ƴaƴan adam ba amsa, sai ruhin Annabi Muhammadu sai yayi buruzi, sai ya zuhuri a sunansa az-zahir. Sai Allah ya buruzi a sunansa az-zahir. Annabi sai ya leƙa haka, tun a lokacin ya ga tinkin tsuran zatin Allah. Ya leƙa ice bala anta rabbuna, ai kai ne ubangijin namu. Allah ce na sani a kaina kan halitta ta, in ne magana ba mai ban amsa sai kai habibi rasulullahi. Allah ce to je ka shiga cikin jonin ka, wa'annan ba za su iya riƙe ka ba dan ka danne sun kasa magana. To an ce annabi ya je cikin wanda zai iya riƙe shi, ya je cikin joninsa. Waye jonin? Manzon Allah. Shikenan wannan ruhi sai ya fita, sai tinkari la ilaha illallah.
Wannan ha'un din, ha'un la ilaha illallah, ha'un da Hausa haƙuri muke ce masa, ko ba sunan sa haƙuri ba da Hausa ko haƙuri? Sai tinkari hakurin da annabi tinkari haƙuri a ruhi, sai hakurin ya buɗe, ya yi tsawo ya faɗi, ya buɗe ya yi tsawo ya faɗi. Ruhin manzon Allah yana zuwa sai ya shiga, sai Allah ya rufe farab, sai ya sakandamantar da shi a cikin hakurin, ya cakuɗa shi, ya lanyace shi. Allah subhanahu wata'ala sai ce mala'iku, annabawa, manzanni, ku kalli abin da zan kirkiro da wannan ruhin. Suka kalla, sai ga harafi guda huɗu ya fito. Suka ga mimun ta fito, ha'un ta fito, mimun ta fito, dalin ta fito, shine Annabi Muhammadu. Allah sai ga dalin tana haka, dalin ɗin ƙarshen la ilaha illallah Muhammad, to wannan dalin tana haka, sai Allah ya taɓa ta da kun kun, sai ta ce Rasulullahi. Sai Allah ce wannan sunana ne guda ɗaya da zan tafi da shi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To Allah ce za mu kirkiro shi kashikan musulunci guda biyar, mun fita guda ɗaya, ga ɗaya ya fito. Dan Allah ka ji maganan nan, shi sa ka ji na ce manzon Allah ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji. Inda tambaya dama na ce kan umban nan turo tambaya, kar ka tafi kanka yana tsawa, dan ka san shi annabi ba duk kai ba ne shi manzon Allah. A to annabi haka yake aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, annabi haka yake, ya fi ƙarfin kai kowa shi manzon Allah. An gane? A wannan lokacin Allah ce za mu kirkiro wata aba sallah, in mun kirkiro jikin 'ya'yan Adam za mu yi musu gaba 365, kowace gaba mu sa mata noti, a jikin notin mu sa man giris. An bance ni ko ba gane noti ba? Gabobin jikinka ko ina Allah ya sa ma noti inda za ka lankwasa. An ka kula jikin mutum duk noti ne, ko ina lankwasawa yake. Kuma Allah ya sa ma man girgo nan mai yaƙin na in an yanka tsakiyar gwiwarka, an gane, in ka yanka akuya ba ka ganin sa, kai ma Allah wannan ya sa ma. In ba wannan kamar, amma misali kamar mashin ne, sai man girgi ya ƙone masa a wasu gaɓoɓi nasa, za ka ji na ba za ka ji na haka ba, amma da ka sa manyan laushi sai kama aiki. To kai ma jikinka ike da ka fara tsufa sai Allah ya fara zuƙe wannan man giris ɗin, sai gwiwa ta kama ciwo, sai ƙugu ya kama ciwo, sai baya, sai hannu. Wannan ciwon yi zo, magana ta ƙare. Sittina au saba'ina, da kai 60 zuwa 70 za ka fara samun wannan matsalar. Da ka je 80 to ka fara tattara kayanka, ko ka ko ka so mutuwa za ka yi. Me yasa Allah, me yasa ni da ma shekara ta 39? Eh, ni ban ci ba. To ai gaskiya ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Amma Allah, to an kai 80 in ka gane.
Na'am shehu.
Shi sa in kai shekara 80 ko sallah ce baka daidai ba, sai Allah ce da mutum ku ƙyale shi, tun yana matashi ike mun sallah, inda bai daidai ba ku ƙyale shi. Kana sallah ma kai fitsari, Allah ce mun karɓa da fitsarin, ba sai kun gyara shi ba. In ka shi kai wallahi Allah sai sa ake so tun kana matashi ka rinka bin Allah. In ka tsufa duk shagwabar da kai wa Allah ta kararrabe wannan, wallahi sai Allah ya karɓe ka. Haka manzon Allah ya ce. To sai zama ba kai wannan ba, kana matashi duk ƙuruce ka ta ƙare a rashin bauta Allah, duk abin da kai sai Allah ce a rubuta masa. Wani hadisin ma na Buhari mai ya ce shekara 63, aka ce 65 idan kai ko kuskure kai a sallah ƴaƴanka su ƙyale ka. Wallahi sa aka ce ko sallah kake sai kai fitsari haka, wanda zai zubo yau ka sani ba in ka tuba kawai ganin su zaka yi. Sai Allah ya ce ba fitsari ba ne, tsufa ne, kuma mun karɓi wannan tsufan, sallah a haka yayi mun karɓa. Allah ba afuwun ba ne, ba gafurin ba ne, ba rahimun ba ne, to shi ita ne haka. To Allah ya ce za mu fitar da wannan sallar, za a rinka sunkuya gaban mu ana miƙewa don bin umarni ba don mu ƙaru ba. Shi Allah ba a ƙara shi, duk abin da kai ba ya ƙaruwa da ibadarka. Kawai ya ce ya yi ka dan bauta yi, inda kai kuskure ka nemi abuwa Allah ya gafarta maka. Ka ji fa tsarin shi Allahu kenan. Allah da ya tashi sai ya ce za mu fitar da wannan sallah, sannan za mu jarrabi bayan mu da azumi, za mu ɗora musu jin yunwa tun safe zuwa faɗuwar rana, ba ci ba sha ba maganar banza ba sha'awa. Allah ce za mu ɗora musu wannan in sun yi azumin ba don mu ƙaru ba, don mu jarraba su mu ga za su yi ko ba za su yi ba. To kaji, sannan Allah ce za mu yi wasu talakawa Za mu wasu masu kuɗi, sai mu karɓo kuɗin a hannun masu kuɗin, sai mu yi wa da talakawa. Allah ce za mu fitar zakka kala uku: dabbobi za a ba da zakkarsu, noma za a ba da zakka, sannan kuma akwai babban kuɗi. An gane ba shi ne babba ba? To kuma duk Allah sai ya sa sauƙi, rubu'i rubu'i ake karɓa a dukiyarka ba. Kana da 100,000, sai a ce kawo naira, kawo 500. Da Allah ba za ka iya bayarwa ba? To amma wani bayi, in kana da akuya 40, ɗaya za ka bayar. Duk malaman fiƙi ba an ka ɗau Izziya, Risala, Askari, a ƙarabu, hadisan Annabi gaba ɗaya, in kana da akuya 40, nawa za ka bayar? Ɗaya. Dan Allah ba sauƙi ko da sauƙi? Har akuya 80 ba ɗaya akuya ɗaya ce, sai ta je akuya 80 za ka ba da biyu. In raƙumi ne da kai, kana da guda biyar, sai ka ba da akuya ɗaya.